Mu da awa muke muna kira ne zuwa ga alkitabu was sunna ala fahmi salafil umma ko ala fahmi salafus salih. Abinda muke kira kenan, ba kira muke zuwa kawai alkitabu was sunna kadai ba kamar da saura ke faɗa. Saboda alkitabu was sunna ɗin nan da su ne batattu suka ɗauka suka ɓata. Allah sa ka ai mun kuskuren fahimta, domin duk wani batacce zai ce maka ga ayat da ya dogara ita, duk wani batacce zai ce maka hadisi da ya dogara da shi. Ina fatan fahimci wani abun. Idan amma ka ce ɗaure maganar da fahimtar magabata, to ba shi da salaf akan. Kana samun mutum aka ce mashi ai Allah Maɗaukakin sarki ar-rahmanu alal arshi stawa, ina fatan fahimta, sai ce ai abin da ake nufi ba za a ce Allah mai rahama ya daidaita al'arshi ba, sai dai a ce mulkin shi ya daidaita al'arshi. Ce to mun ji, waye gabace ka a magabata a cikin salaf, waye fassara wannan karatun haka? Kun fahimta? To dole fa sai a dugu-dugu kuma a nan dan babu. To yanzu wannan fassara taka su kuma salaf sun fassara shine irtafa, Allah mai rahama ya ɗaukaka a saman al'arshi. Ina fatan fahimta. Wannan shine aka samo daga salafus salih, kamar da al-Imam Ibn Qayyim ya faɗa a cikin Nuniya, baitin ya ɗan ɓace mun, ya ce ga fassar da malamai suka yi shine irtafa, istawa, ala. Kun san ma'ana ala ta bisa sama. Ina fatan fahimta. Wannan shine fassar da aka samo daga salafus salih. Amma kai ka ce istaula mulkuhu, mulkin shi ya mamaye sam al'arshi ne. To wai a ina ka samu wannan fassarar? A'a, to ai Bishiru, ai abin da yake faruwa, akwai wani mawaƙi sunan shi Akhdalu. Shi Akhdalu akwai baitin da ya ce laqad stawla Bishrun alal Iraqi fi min gairi saifin wala damin mihraqi. Wai akwai Bishirun mawaƙi ne, wani basarake ne ya mamaye Iraki ba tare da an ɗaga takobi ba, ba tare da an zubar da jini ba. To kaga laqad stawla Bishrun alal Iraqi, ina fatan fahimta. To kaga istawa a nan wajen ma'ana istaula. Kun fahimta? To wannan baitin aka kawo, asali ma mai baitin ba ma musulmi ba ne, domin shi Akhdal ba ma musulmi ba ne. To mu muna kawo maka ayoyi a Qur'ani, muna kawo maka hadisi, kana ce mana Akhdali ya ce. Shine abin da Ibn Taymiyyah kujera faɗa cewa wa izastadalla yaqulu qala al-Akhdalu, a daidai inda yake ƙoƙarin tantance mana wato tsari, wato manhajit talaqqi wal istidlal, al farqu baina manhaj ahli sunna fi talaqqi wal istidlal wal mubtadi'a. Lokacin da yake warewa tsakaninmu, muna da bambanci da 'yan bid'a, muna bambanci da 'yan ɗariƙa, muna bambanci da 'yan shi'a, mu'tazilawa, khawarija, duka muna da bambanci ta yadda muke kallon dalilai da yadda muke amfani da dalilai, duka muna da bambanci da su. Allah sa kun fahimci wannan abin. Su yanzu za su iya kafa hujja da wannan Akhdalu su rushe ayar Qur'ani. Allah ya ce Ar-Rahman al-Arshi sawa, sai aka kawo wannan baita ce to kaga dole ma'anar istawa shine istaula. Kun fahimta? To waye riga ka? Ba wanda ya riga ka. Mu ko muna da salaf akan haka cikin sabon manzo Allah, tabi'ar tabi tabi akan wannan fassara din. Jama'a, kun fahimci wannan abun ko? Ƴan shi'a masu zago annabi, sahabbai da mata, waye a cikin salaf waye ya ringa zagin sahabban annabi da mata, matansa? Babu. Ina fatan fahimta. In ka ce Aliyu shine kaza kaza, mu ce to a ina yake, a wani karatun, waye cikin sahabbai da tabi'ai suka yi wannan abun? Za mu kanta kwanan nan, za mu shiga kitabul fadailus sahaba, za mu je mu gano a ciki sosai insha Allah ta'ala. Dan ɗariƙa kuma zai kafa maka hujja da ya gani a mafarki, ya ce kuma addini ne. Ita wannan Salatin Fatin duk da ake rikici a kanta, ba a mafarki aka gano ta ba? Asalinta ba mafarki ba ce kafin a bashi ya kasatan. To kaga muna da bambanci. Yana kan mutane su gane cewa wallahi yadda muke kallon nasoshi daban, da yadda muke fahimta, da yadda muke aiki da su daban. Da haka duk wanda yake son shiriya, wallahi ya ɗaura imaninsa da abin da Allah ya ɗaura imanin musulmi, sai ya zauna lafiya wallahi.